Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalinsu kashi na 61. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, muna gayyatar ku YouTube channel mai suna Real Abba Effects domin sauraron sabon labarinmu mai suna Iman na marubuciya Kalisa Daidar. Mun gode, sai mun ji ku. Tsaki ne ya kubce mata haka kawai ta soma tuno da maganganun Nimra na ɗazun. Ƙarshe fasa shiga kicin ɗin ta yi ta koma ɗakinta. Daga bakin gadonta tana neman waje ta zauna cikin tunanin rayuwar aurenta da Mohan. Ba wani abu mai amfani ko kuma mai kyau da ya zo kwakwalwarta. Gaba ɗaya sai ta ji ta kasa taɓuka komai. Saboda zuciyarta tuntuni ta samu matsala da bin Nimra sama da ya yi. Tunaninta ala yanzu yana wajen Nimra ne yana rarrashinta. Wani haɗe fuska ta yi ta kife kanta a jikin filo. Bai mata ba ta hauro sama ta kwanta da baya, idanunta na kallon sama. Gaba ɗaya ta rasa tunanin ma me za ta yi. Gani take kowace mace za ta yi masa irin shagwaɓa da kisa da take yi a jikin shi. Ko kaɗan ba ta so ta sa kishin yadda take ji a jikinsa. In suna tare, gani take kamar ba za ta iya ci gaba da daurewa ba. Tunanin irin hakan sai ya jefa ta wani hali a duk sanda ta tuno yanayin wargajin jikin Nimra da yadda suke nishaɗantuwa idan suna tare, sai ta kuma kalli nata. Nan ne wani fargaba yake zuwa mata da wani sabon kishi, gani take kamar hakan ke kasancewa yanzu tsakanin shi da Nimra. Amma yanzu ji take a ranta kamar za ta iya ragin da wani abu a wajen shi. Kanta ta tsinta da yin murmushi, shafo cikinta ta shiga yi tana tuno da fuskar shi. Cikin wani sassanyen lumshe ido ta shiga zugo ƙamshinsa tana tunowa. Shauƙinsa take ji har cikin ranta, tsumayinsa yana bi ta jinin jikinta. Yanzu babu abin da take buri illa ta kasance a jikin jikin shi. Take ta fara tunano yadda komai yake kasance musu. Jin yadda abin ya tada duka hankalinta ya sa ta juyi ta kankame filo. Tare da sauke ajiyar zuciya a hankali take sauke numfashi har bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Nimra kuwa ta jira ta ga ko zai biyo ta, ta gaji ta ga shiru. Shi kama ashe ɗakinsa ya shiga ya ci gaba da abin da yake gaban shi. Gaba ɗaya ta yi fushi, ta fusata sosai. Yau na ɗaya daga cikin ranakun da suka kafa tarihi a rayuwarta. Gani take kamar an buge ta an kuma ana ta kuka. Kwantarolin ɗin fushinta ta kasa yi, gaba ɗaya ta ji jikinta ya yi sanyi. Yau ta san ba don Lady Zinata ba da Banafsha ta tsufa a cikin rami. Gaba ɗaya so take ta kashe ta, don hakan ne kawai kwakwalwarta ke iya ƙayyadewa a matsayin hukunci ko samun sauƙi. Nimra da ƙyar ta samo nutsuwa, daga nan wanka ta faɗa, ta shirya kanta zuwa wata simple English wax wanda ya ɗauke ta ras, ɗinkin ya shape ɗinta ya fito sosai. Wanda ya daɗa nuna alamar faɗawan fuskarta. Bayan kusan ƙarfe 12 na rana har yanzu Mohan bai shigo ba, ta sake tsaki tare da kaɗa kai. Durowa ta jawo ta ɓalle maganinta. Bata san hannunta na rawa ba har sai da ta je ɗago bottle wata ya subuce ya faɗi ƙasa. A dungure ta zauna a kan gadon tana wani numfashi, lumshe ido ta yi tana neman ma kanta sauƙi. Jefa maganin ta a bakinta ta haɗe shi ba tare da ruwan ba. Ba abin da yake ɗaga mata hankali sai yanzu. Yadda kamar yadda take gani ba za ta iya zuwa wajen Lady a wannan yanayin neman mafita ba. Ta san shi yasa ya kunno kai, Lady ba za ta ma saurare ta akan maganar ba, saboda shi ma ya haɗa Lady zafi.
Banafsha tamkar wani babban gurbin alkawari ne tsakaninta da Alhaji Muhammad. Da wannan dalilin ta san ba za ta iya kashe ta ba yanzu. Rai waɗannan tunanin a zuciyarsa ya sa ta silale ƙasa. Wannan abin gaba ɗaya ya ɗaure ta rayuwa, ko da shike ba laifinta ba ne, Mohan ne shi ya jawo mata wannan tsiyar da ya rabe jikinta da shi. Da ya raɓi jikin yarinya, wai mai guda ɗaya ma me ya rasa a jikinta take tunani da zai mata wannan cin mutuncin da ɗiban albarka. Wani durowa ta buɗe a haukace ta fito da gazal da tsinken ciki ta fitar. Ta kira sunansa sau uku sannan ta goga idanunta. Take ta tashi ta nufi ɗakinsa. Amma kuma ta buga ƙofar ta ji shiru, murɗawar da za ta yi sai ta ga ashe ma baya gidan. Wani kasalallen haushi ne ya fice ya riƙe ta. Ɗakinta ta koma ta ci gaba da tunanin yadda za ta shawo kan al'amarin. Shi kuma Mohan ashe tunda sakatariyar Hajiya Manu ta gaya masa mamansa tana ofis, sai ya daɗa shiryawa kawai ya fito. Kafin ya fita ma leƙowa ya ga Banafshan na barci, bai shigo ciki ba amma sai da ya kulle da ta da mukulli sannan ta waje ya fita. Daga ofishin Hajiya Manu ya yi kusan awa guda a tsaye bata ce masa ya shigo ba, ta ajiye shi kawai a waje, abinda ba a taɓa yi mishi ba kenan. Gashi sauran zaratan matan da ke aikin design masu zagaye da super fashionistas. Ana ta kallon sa kowa da irin salon shishigin da iyayen da suke mishi, gaba ɗaya ya gaji. Da a wani wajen ne wani ya aje shi kaɗai da ba zai ce wulaƙanci ne sosai ba. Agogonsa ya daɗa dubawa yana mamaki, shi sam a ransa bai kawo wannan horon take yi mai ba. Sai dan da ya ga zuwan wasu abokan aiki da aka masa ƙarya da su take mitin ɗin. Tun zuwansa kafin ya taso, sai a ɓace ya wuce kai tsaye zai shiga ofishin sakataren, ya yi saurin shan gabansa. Ya ce, "Sir, please ka tsaya. Hajiya ta ce kar na barka ka shigo sai ta ba da izini. Wannan oda ce ta bayar." Wani haɗin rai Mohan ya yi, irin ni da ofishin mahaifiyata a ce min na jira. Bai ma jira ya ƙarasa maganar ba ya bangaje shi ya shiga. Yana ɗaga ido ya kasa yarda da cewa mahaifiyar shi ce take mai haka. Tana zaune cikin nutsuwa sanye da wani ƙasaitacciyar shiga ta alfarma, fuskar ta cike da kwanciyar hankali. Tana rubuce-rubucenta tamkar wata first lady ƙasa. Wato momi ma ita kaɗai ne ta ajiye shi a nan fiye da awa a waje har da sa doka, abin ya ba shi mamaki matuƙa. Duk da dama sakataren ya biyo bayan shi da ƙorafi, amma ko ɗaga ido ta kalle su ba ta yi ba. "Just get out," ya faɗa ma sakataren rai a ɓace. Shi kuwa sakataren kallonta yake yana kuma jin shakkar idanun Mohan, ya rasa yadda zai yi. Yana kuwa juyi zai fita, cikin muryarta na ƙasaita ta ce, "Ahmad, wai me na faɗa maka ne? Ban gaya maka kaka bar kowa ya shigo ba?" Mohan ya juyo ya ce, "Mom," cikin mamaki yana kallonta, amma wani haɗe rai ta yi kamar bata san da shi ba. Nan ta ci gaba da azazzalar sakataren ta da masifa marasa kama kai. Shi sai yanzu ma duk ya fahimce ta, fushi take yi da shi. Mohan kansa ya sauke ƙasa, zuciyarsa tana hana shi yarda da manufar yanayin momin nashi. Jiki na rawa Ahmad ya ce, "Sir, please, don Allah ka fita." Ya dago ya ce, "Mom, ina son na ganki ne, don Allah ki bari zan miki bayani, mommy, please." Yadda ya faɗa ne a hankali da mamaki da fuskarsa da damuwa ya sa ta ji wani iri a ranta, sai ta ɗan kalle shi. Sai dai bata ce komai ba, haka ta daɗa ɓata rai. Ƙasan maƙoshi ta ce masa, "Ka je kawai, ina aiki." Sai ta mai da kanta kan rubutun da ke gabanta, cikin rashin kulawa ta furta, "Kamar yadda kake gani, aiki nake." Mohan bai iya cewa komai ba, kallo yake duk jikinsa a mace, mamakin yadda ta murtuke fuska ta yi masa maganar ya sannan ya fice a saɗaɗe. Sai da ya fita ya ɗago ta ce ma Ahmad, "Duba min shi, ya tafi ko?" Leƙowa Ahmad ya gan shi zaune a kan waiting chair ya ɗan dafa kanshi. A Hajiya, bai tafi ba. Ta ji daɗin hakan, amma sai ta rasa me yasa ba za ta iya haƙuri ta yafe mishi ba. Saboda tana son Mohan sosai wuce sanin kowa, amma ba ta so ta yi wasa da tarbiyyarsa ya kubce mata a hannu.
Ina so ya san ni mahaifiyarsa ce, nan gaba magana na ba zai masa wuyaci ba. Haka ya ci gaba da zama da tarin appointment a gaban shi na ranar baki ɗaya, amma bai je ba. Bayan kamar awa 3 sai ga ta ta fito, sosai ta tausaya mishi, musamman yadda ya haɗe kai da rest wall ɗin kujerar yana kan jira, ta san ba jin daɗi a ran shi. Wato haka yake so na kenan ko dai bai ta min ba na yi fushi da shi ne? Wuce shi ta zo za ta yi cikin wani tunani, amma babu alamar ta ma san da shi a wajen akan fuskarta. Shi kuwa kamar zai mata kuka yake. Ya miƙe ya taho ya ce, "Mom, please mana, ya kamata mu yi magana. Hankalina ba zai kwanta ba muddin kina fushi da ni." Kallo ɗaya ta yi mashi ta ɗauke kanta kamar ba za ta amsa ba, can ta ce, "Ba ni da lokaci yanzu, ina jin ka." Ko da arewa ya duba ya ga a gaban mutane fa suke, ya ce, "Mom, ko za mu koma ofis?" Wani mugun harara ta ɓalla masa, bai san yadda ya sauke kanshi ƙasa ba. Cikin dakewa ta ce, "Idan ba za ka faɗa a nan ba, to ka ƙyale ni, tafiya zan yi." Saba takaicin da ke cinsa bai iya wani ƙwaƙƙwaran magana ba, ya ce mata, "To shi kenan Mom, a da lafiya." Tana cira ta ga yayi zuciya ya fice a fusace, amma sai ya ja ya tsaya. Har sanda ta fita shi ma ya fito ya shiga motar shi. Me yake damun Mom ne ya faɗa? Yanzu akan wannan abin nata da ba shi da dalili, ba shi da ma'ana, har ta fara wulaƙanta ni, ko dai da na mata wani laifi ne na daban? Abubuwa da yawa ya raya a ransa. Tuƙin yake kamar ba zai yi ba, don gaba ɗaya idanunsa suka kaɗa suka yi ja. A duniya ya tsani abin da zai taɓa mishi ita, kuma baya jin zai iya hutawa in har bata sauko ta yafe shi ba. Consultant office ne ya nufa nashi, daga nan kuma gida ya koma, inda ya tarar da ba kowa a tsakar master falo ɗin gidan. Ɗakinsa ya nufa yana sauke gajiyar yin ajiyar zuciya, wanka ya faɗa, inda ya dafe bango, shower da yake tana zubo mishi, tana doka bayan shi. Ya daɗe a nan bai ɗago ba sai da ya ji daidai a ran shi. Towel blue mai laushi ne a hannunsa, yana goge faffaɗan ƙirjinsa zuwa kunnen shi. Ɗan kaɗan ya murza hannun shi a cikin wannan cream ɗin na mai, sai wani fuskarsa ya ɗago ya goga, sai ta fara ƙyalli mai sanyi da ƙamshi. Duk da dama bai jin fitowa waje kowanne daga cikin matansa, wata ya san dole ne ya dubo Banafsha ga lafiyarta. Na haka turaren jasmine ɗin da take so ne ya ɗauko ya goga ma jikin shi. Wato irin guntun wandon nan ne mai kama da beach short mature yellow a jikin shi, sai kuma vest kuma baki, tana da kauri, sannan ta kama siffar jikin shi ɗamas. Bai ci komai ba, ganin time ɗin isha'i ya sako kai, sai ya sanya jallabiyarsa a kai ya nufi masallaci. A nan ne ma da ya dawo zai koma ɗakinsa ya ga alamar kamar ita ma ta fito, don kuwa komai tsab yake a cikin gidan. Yana murɗe ƙofar ɗakinsa wayarsa ya ƙara. Alhamdulillah ya furta a cikin ransa tare da lumshe ido. Ya kwanta rub da ciki a kan gadonsa. Sannan ya ɗaga wayar. Da sallama ya fara, sannan ya ce, "Ka ga dama ka kira ni?" Uncle Baran ya ce, "Kai fa ba ka da haƙuri Mohan. Ina busy ne yanzu, ko gida ma ni ma ban shiga ba." Ya ce, "Mohan, lafiya kuwa? A hankali na ya tashi, ban taɓa ganin irin miss call kamar haka ba ka yi min." Wani ajiyar zuciya Mohan ɗin ya yi ya tafi straight forward ya ce, "A gaskiya Mom tana bani matsala. Ina buƙatar taimako. Ita fa fushi take yi da ni sosai." Uncle Baran ya ce, "Kai Mohan, ka kwantar da hankalinka. Ka bata lokaci, za ta da daidai." Cikin damuwa Mohan ya ce, "No, babu batun ɓata lokacin nan." Ya gaya masa ɗan kaɗan daga abin da ya faru da abin da yau ta yi mishi a ofis. Shi kansa Uncle Baran bai yi tsammanin ƙaramin abu zai dawo wani babban al'amari ba. Haƙuri kawai yake ba Mohan ɗin haɗe da bashi ƙarfin gwiwa. Shi kuwa Mohan a nan ya saki ran shi ya fitar da abubuwan a ran shi. "Ni gaskiya ina jin kunyar kai wannan maganar gaban Dad. Yanzu haka ba zan ɓoye maka ba, Mom ta sa na fara jin kamar wani abin kunya na aikata. Please dan Allah sai ka taimaka min. Dan Allah kai magana da Daddy cikin daren nan sabida gobe na je gida na same ta. Na ji an ce za ta kama jirgin 12 na dare.
Za ta je Kuwait, ba na so ta bar ƙasar nan. Nan ni da ita ba mu sasanta ba. Da na ajiyar zuciya Uncle ya cikin dogon tunani ya ce, "Allah ya kyauta dai. Bari na kira Dad ɗin, a gaskiya ban yi tsammanin haka daga wajen mum ba. Gaskiya dai kamar abin ya cutar da shi sosai." Don haka ya sa himmar kiran Alhaji Muammar ɗin a take. Mohan na gama katse wayar bai yi ba sai ya ji inuwar mutum a kan shi. Shanyayyen idanuwansa ya ɗago ya kalle ta da shi tamkar in aka ce masa ta sha kan gado ba zai iya ba. Wani gas ne take ta bi ta ɗora hannunta bisa ƙugu. Riga da wandon bacci ne matsatsu kuma shara-shara ne a jikinta. Bata ko ɗaura ɗankwali ba ma. Bata ji daɗin haka ba saboda ta so ta zo masa a shirye. Yanzu gashi da ta sake wanka ta goge ƙwallon sihirin nata. Dama gudun kar a sake irin na ɗazu sai ta zo duba shi. Shi ko a jikinsa kallonta yake normally tunda ta shigo babu sallama, shi bai ce mata uffan ba. Ta uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.